Mai saurare, barkar haka. Yau za mu kawo muku wayar Ganduje wadda ya cikin tashin hankali sakamakon tattauna da Rabi'u Musa Kwankwaso yayi tare da Bola Ahmed Tinubu. Kafin mu kawo maka wayar kai tsaye, muna roƙar ka idan yau ne farkon shigo ka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, muna godiya sosai.
Hello?
Hello?
Michael ce.
Ina gajiya? Na gida ayyuka.
Alhamdulillah, ya Abuja?
Wallahi ga ta kamar shigo.
To madalla, madalla. Gari Kano ya cika da surutu.
Ai kuma sai na gaya maka maganar nan, ka ce mun ba gaskiya ba ne ba. Zan ce na ce maka ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Ka ce wata maganar ma an yi ta ai sai kai ta mamaki, ta ya za a yi kaza a yi kaza. Ce maka to shi kenan, na yi na ƙyale.
Eh to ai ko da ma na yi duk dai ka zuba abin da za mu iya yi wani abu ba ne a kai. Ko ba haka ba?
Eh, amma a lokacin haka iya magana da shi ai. You can call him, you can call him, talk to him.
To ce da shi ne. Ai ba abin da zan iya cewa. Dan ina ganin Kwankwaso is his alternative for us, ai ba damuwa ai.
Kai ga haka wannan ba za ta wannan kaf kai ka san ba za ta yi kawai dai.
Tun da dai ba mu da dan ba mu da gwamnati.
Kuma saboda kai an da za ka zo ran Alhamis dai ka ce go.
Kuma saboda idin ne ma muka rasa gwamnatin ya da.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba a kyauta maka ba. Kawai dai ka yi haƙuri sai ka zo.
Ai kamata yi in zai gan shi, kamata yi mu ma ya kira mu. Ko ba gane ba? Ko symbolically.
Hakan sai ka dai haƙuri. Ka yi haƙuri. Allah ya kawo ka lafiya.
Kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne.
Gaskiya ne.
Duk wani calculation da yake yi.
A very wrong calculations.
Duk wani calculation da yake ba a nan take ba.
Ai ban nawa ba a nan take ba. Na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai.